الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة، واجعلها لوجهك خالصة، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, kamar yadda kuka ga title na wannan karatu game da abin da ya shafi haƙƙi na Sayyidina Umar, Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya ƙara masa yadda. Ko shakka babu, sanannen abu ne wajen mutane kan abin da ya shafi haƙƙin Sayyidina Umar da ƙarerai da ake yaɗawa kan Sayyidi Umar, Allah ya ƙara masa yadda, a bakunan 'yan Shi'a, wanda ba don Allah ya sa Ahlus Sunna sun tsaya kai da ƙafa ba, to tsakani ga Allah ina ga da hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a iya tantance mutuncin shi sallallahu alaihi wasallama ba. To amma da ikon Allah da ya sa Ahlus Sunna suka tsaya kai da kafa ta faɗin Allah, inna Allaha, wato walaula daf'ullahi an-nasu ba'duhum li ba'din ba'dahum li ba'din lahuddimat sawami'u wa bi'un wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira, sai ce wala yansuranna Allaha man yansuru. Ba dan Allah yana amfani da wasu mutane ba dan kare addini, to lalle da addini ya ji kunya kuma da an kai addini bango. To amma da ikon Allah akwai rijalun wanda la tulhihim tijaratuhum wala bai'un an zikrillahi, sun kasa sun tsare kan abin da ya shafi mutuncin Allah, a mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma mutuncin sahabbansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masu yadda. Ko shakka babu akwai ƙarerai da yawa da ake yi ma Sayyidi Umar domin ɓata addini, kuma ɓata sahabban Annabi ɓata addini ne, saboda mu Allah bai umarce mu da tuhuman wa'annan masu imani ba, domin su ne as-sabiquna al-awwaluna, na farkon farkon da suka fara shan wahala kan addinin musulunci. Shi yasa Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, sai ce wala taj'al qulubina ghilla wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Suna neman ma waɗanda suka gabace su gafara, suna cewa Allah kaka sanya mana ƙiyayya da ganin ƙyashi kan abin da ya shafi waɗanda suka riga mu imani, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sifarsu tana nan cikin Alkur'ani da Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, sai ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, sai ce tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, sai ce simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi tawrati, sai ce wa masaluhum fil injili kadhar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi, sai ce yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati, sai ce minhum maghfiratan wa ajran azima. Wannan shine gaya wajen yaban sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kan abin da ya shafi mutuncinsu da hakkinsu. To sahabin da muke so mai magana a kai a yau shine Umar. Akwai ƙarerayin da 'yan Shi'a suke yaɗawa, musamman akwai wani ɗan Shi'a da ya yi wasu maganganu kan abin da ya shafi haƙƙin Sayyidina Umar da mutuncinsa. Ya kalli Umar ya kira sunansa ya ce masa kafirin Allah. Wannan ɗan Shi'a yana jihar Neja ne, wanda mun ɗan yi tsokaci baya a kansa, amma tun da yanzu karatu ya biyo, munasaba ta biyo ta karatu, to akwai buƙatan dole mu tattauna mas'alar yadda ya kamata, domin wa'inda ake sa mu tunanin cewa gashi shi Sayyidina Umar ko wasu sahabbai makamantansu ga yadda suke, to gaskiya abin da ake yaɗawa da yawa fa, da yake mabiya Shi'a ga makamantansu sun san da yawa mutane mabiyansu ba sa ittila'i cikin abin da ya shafi littafai don su gano haƙiƙanin gaskiya dangane da abin da ya shafi wato ainihin abin da suke yaɗa ma mabiyansu. Yanzu misali, bar ku ji abin da shi wannan yake faɗi.
Azaba mai raɗaɗi zai same su. Ku yi, ku ƙi yi. Ina ga wanda annabi ya ce a yi, ya ce kar a yi, kafiri ne.
Kai tsaye.
Da kafiri ne.
Kai tsaye.
Wallahi azim, duk wani malami a duniyan nan, ba Najeriya ba, ko sunan shi na rubuce a jikin Lauhil Mahfuz, ya karyata ne shi.
Ko ya mutu taso.
Ko yana lahira ya zo ya karyata ni mu ji. Mu akan annabi ba wasa, akan annabi babu sassauci. Umar kafiri ne.
Kai tsaye.
Inda annabi ya ce a kawo abin rubutu sai suka ƙi bashi, wannan sabo ne. Kuma har Allah yana cewa su yi hattara, yana iya kai su ga barin musulunci. To ina ga Umar da ya ce kar a bashi, kafiri ne. Sannan ga wanda ya fi shi girma ma kuma kafurci kan kafurci, sai ce ku bar shi, maganan banza yake yi. Sannan wai wani malami mai suna malami, Yahudawa kawai malam, wai su malamai ne a ƙasar nan ko a duniya. Amma to idan malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a inda Qur'ani ya ce a yi ma annabi biyayya, masu saba umarni shi kaza kaza, ya ce amma banda lokacin da bai da lafiya. Allah ya faɗi wannan? O Umar ne yafi Allah sani? Sannan idan aka ce annabi maganan da ya faɗa a ranan, ku kawo abu in yi rubutu, ya saba ma shari'a. A to ai Allah kenan ya saba ma shari'an, tunda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi bai magana don haka ransa ya so. Ku kawo abin rubutu in rubuta muku abin da ba za ku ɓace ba har abada ɗin nan. Allah ne ya ce annabi na gaya musu haka, sannan ya faɗi haka. Don haka malaman nan gaba ɗaya Allah suke rusawa, wallahi kafuran mutane ne. Kuma ba malamin da isa ya tsarkake su.
Jama'a, in ai magana a ƙasar nan sai ka ji mutane suna cewa a ahlus sunna su ne masu kafarta mutane. Yanzu dai gashi wannan kasurguman arnan dan bida'a, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin sahabban Allah, ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba yana magana kan abin da ya shafi haƙƙin Sayyidina Umar, abin da ya shafi rubutu. Ina so magana akan abubuwa guda biyu da suka fi nanatawa. Wannan maganan tana daga cikin abin da suka fi nanata ma mabiyansu kan abin da ya shafi mutuncin Sayyidina Umar, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara masa yadda. Kuma tare da za ku ga a cikin maganganun da yake magana ce ta rashin adalci da rashin to inda gaskiya yake ba magana kawai zai yi ba, zai ɗauko ruwa ya ce karanta masa cewa gashi annabi ya ce aka abin rubutu, Umar ya ce kar a kawo. Sai ya karanto masa larabcin a yadda yake, ya karanta, ya biya, ya kuma a ci kuma abin da ya faɗa. Bai yi ba, yana kwatance-kwatance da baki, alhali bai san cewa maganganun da suke ke yi ba yana fita. Da haka kai tsaye kira sunan Sayyidina Umar ya ce masa kafiri ne, arne ne. Sannan a cikin bayanansu, banda wannan shubuhar da suke yada kan cin mutuncin Sayyidina Umar, akwai hadisin da suke yada kan cewa Sayyidina Umar ya ci mutuncin yar na Fatima, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce na Fatima, har ya karya mata a wazanta, wanda za ku ji Zakzaky shi ma yana daga cikin masu yada wannan tatsuniyoyin, wanda za mu zo mu zo zan zo da muku da bayanai wanda za su ruguje wannan bayanin nasu insha Allah yanzu ba da jimawa ba. Duk da ba jimawa zan ina wannan bayanin ba, bana so in wuce a lokaci da yawa. Amma a takaicen kakaice, shi wannan hadisin da yake magana a kai hadisi ne wanda aka kawo shi, wanda hadisin Ibn Abbas da ya kawo cewa lokacin da lamma hadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadaratul wafatu, yayin da mutuwa ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fil bait rijalun fihi Umar, a ce a cikin gidan Ku fara riƙo wannan lokutar da kyau. A cikin gidan akwai mazaje da yawa. Sai ce a cikinsu akwai Sayyidina Umar. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce halumma aktubu lakum kitaban la tadilluna ba'dahu. Ku taho in zo in rubuta muku wato littafi wanda in na rubuta ba za ku bace ba har abada. Sannan a nan qala Umar, sai Umar ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad galaba alaihi alwaja'u. Kun ji yadda kalmar take. To na rasa inda suka samo kalmar cewa a bashi maganan banza yake. Cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ciwo ya mishi tsanani. Ma'ana Umar yana magana ne wato ta fuskan tausasawa da jin kai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin su sahabbai ba sa so su ga abin da zai kuntata ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa indakum alqur'ani, Umar ya ce Annabi jikinsa ya riga ya yi tsanani, rashin lafiya masa tsanani, kar a takura manzon Allah kan abin da yake cewa a je a kawo masa abin rubutu yi rubutu. Ai akwai Qur'ani a hannunku. Sannan hasbuna kitabullahi, lalle littafin Allah ya ishe mu. Waqtalafa Ahlul Baiti waqtasamu. Daga nan mutanen da ke cikin gidan suka yi saɓani, sannan suka yi kusuma. Fa minhum man yaqulu, daga cikin su akwai mai cewa qarribu qarribu, ku kusanto, yaktubu lakum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kitaban, annabi zai rubuta muku wani rubutu, lan tadillu ba'dahu, ba za ku bace ba. Wa minhum man yaqulu ma qala Umar. Ashe a wannan lokacin akwai wanda suke kan ra'ayin Umar, akwai wanda ba sa kan ra'ayinsa. Daga cikin su akwai wanda yake faɗin abin da Umar ya faɗa. Kaga ya kamata a yi adalci, ba Umar ɗin ya kaɗai ya kamata a lissafo ba, sai a lissafo wanda su suka faɗa ra'ayin Umar da wanda kuma suka bambanta da wato ainihin ra'ayin da ba na Umar ba. Sai ce falamma aksarul lagwa, yayin da surutai yawa a wajen, waqtalafu wal da kuma wato ainihin saɓani, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a wajen manzon Allah, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce qumu, ku tashi. Amma zaka je da suke fassara qumun nan na rashin ladabi, sai ce annabi ya ce ku watse ku bani wuri, duk ku tashi. A'a, annabi ce qumu, ya ce ku tattashi, ku tashi, ku tashi. Saboda mutumin da yake rashin lafiya ba yi da karsashin da zai iya wannan sifar da suke sifarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Sannan da suka kawo wannan bayanin, sannan sai suka ƙirƙiro magana ta banza wanda bata tabbata ba, suka jingina ta ga Sayyidina Umar, suka ce Umar ya faɗa ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hajiru, wai annabi ya samu tabuwa. Suka jingina wannan kalmar zuwa ga Sayyidina Umar, alhali babu inda Umar ya faɗi wannan maganan, kuma in akwai ta a ruwayar su su kawo, babu inda ya faɗi wannan maganan, domin ga ruwaya yadda ta zo. Sannan idan mun gama da wannan bayanin, za mu isa zuwa ga bayanin da yake cewa a wato ainihin gashi nan da suna da ya ce a kan abin da ya shafi wannan ƙarya ne suka ma Umar a cikin wannan ruwayar, domin ga abin da ya tabbata cikin sahihaini na Umar, wanda bayani cewa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad galaba waja'u. Abin da Umar ya iya faɗi a wajen, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jikin shi ya tsananta, ku bar annabi ya huta. To abin da ya zo a ruwayan kenan. Sai ce wa fi zalikal waqti kana mardul maut wa mardul mauti ala annabi sallallahu alaihi wasallam shadidan, lokacin mutuwa tsananin rashin lafiya ya tsananta ga annabi. To sai wannan hadisin sai ya bayyana a yadda Umar, a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yadda, yayi bayani, domin annabi a wannan lokacin ya rashin lafiya ya tsananta har yana suma, idan ya farfado sai ya ce hal sallan nas. A wannan halin ne yake ganin Umar yake ganin cewa annabi ya sa a je aka abin rubutu, lalle annabi zai jiga ta yadda ya kamata. To a nan idan ka duba yadda za mu duba wannan a hadisin, za mu duba mu ga cewa shi Umar ya ce hasbuna kitabula halumma aktubu lakum kitaban. Wato shi a nan Umar yana tausaya ma annabi, sai ya ce qad galaba hul waja'u hasbuna kitabullahi. Qultu wa hadha muwafiqun. Malam ya ce wannan maganan da Umar yayi ya dace da faɗan Allah da ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai ce wa atmamtu alaikum ni'mati, sai ce wa raditu lakum al-islam dina. A yau ne na kammala muku addinin ku, na yarje muku, na cika muku ni'imata, na kammala muku addinin ku, sannan na cika muku ni'imata, na yarje muku addinin musulunci ya zama addinin ku. To wannan yana daga cikin bayani. So sannan a nan da ya ce wallahi ma taraktu shay'an, a wani hadisin annabi ya faɗa banda wannan ayar, domin duk wanda ya ce annabi zai rubuta abin da ba za a bace ba, sai mun faɗa cewa shin yanzu abin da su suke nufi cewa annabi bai bar mana abin da in mun ba za mu bace ba, yanzu Qur'anin da ya bar mana Da kuma hadisin da ya ban mana duk ba su wadace mu ba. Shin kenan dole in ba a rubuta wancan ba da bacan? Za mu zo kan bayanin nan. Sai ya ce ga wani hadisi da ya tabbata, ya ce wallahi ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah wal janna. Annabi ya ce ban wani abu ba wanda zai kusantar da ku zuwa ga Allah da aljanna illa wa akhbartukum bihi, face na riga na baku labari akan ta. Ya ce wa ma taraktu shay'an mimma amarakumullahu bihi, ban bar wani littafi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya rubuta, wani rubutu ne yake so ya rubuta wanda ba za a bace ba har abada. Shi wanda yake wannan magana ka tambaye shi, wani rubutu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rubuta wanda ba za a bace ba har abada? To kafin wani ya motsi, to ga wannan hadisin ya zama mana hujja a riƙe shi. Shine hadisin da Aliyu ya faɗa, yake cewa kunna inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana muna zaune wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce fa amarani, sai mu umarni an atiyahu bi tabaqin yaktubu fi ma la tadillu ummatahu min ba'dihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu umarni in zo da mashi wani abu wanda zai rubuta abin da al'ummansa ba za su ɓace ba bayansa. Sai ce qala fa khashitu an tazhab nafsuhu, sai na ji tsoron kan ran Annabi ya fita bai gaya mu wannan ba. Ya ne khashitu an ya muta, na ji tsoron kai ya mutu qabla an ya atiyahu kati kitabu. Qultu, kafin wato ainihin littafi ya zo masa, fa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzon Allah, inni ahfazu, ni mai mahaddaci ne, ina iya kiyaye wa a'i, sannan ina iya kiyaye. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce usikum bis salati. Daga nan Annabi sai masa wasiya, ya ce ina muku wasiya da sallah, sannan waz zakati, zakka, sannan wa ma malakat aymanukum, da abin da hannayenku ya mallaka. Kenan kaga wannan hadisin yana ƙara tabbatar mana da cewa ba a waje ɗaya ba ne Annabi ya faɗa cewa zan rubuta muku abin da ba za ku ɓace ba har abada. Hadisai da yawa sun zo kan wannan. To me yasa wannan hadisin ne ya zama abin cece ku ce akai, bayan akwai hadisai wato ainihin mutawatirai wanda suka taho dangane da abin da ya shafi wato ainihin wannan matsalar? To me yasa ya zamanto wannan? Saboda yana da alaka da Sayyidina Umar. Saboda Sayyidina Umar yayi magana, shi yasa suke ta ƙoƙarin sai sun zubar masa da mutunci dalilin wannan. To idan suka ce a wannan lokacin Annabi ya ce a ja a kawo abin rubutu, a lokacin Umar ba shi kaɗai magana ba, akwai wanda suna ganin aje a kawo, akwai wanda suna ganin ba za a kawo ba. To abin da muke so mu tambaya, a wannan lokacin na san akwai Sayyidina Ali. To shin da Umar ya ƙi je ya kawo, to me yasa shi Sayyidina Ali bai je ya kawo ba? Wannan shine tambayan da ya kamata duk wani ɗan Shi'a ya ba mu amsa akai. Me yasa Sayyidina Ali shi bai je ya kawo ba? Tunda shi Sayyidina Umar ya ce a bar Annabi, to me yasa shi Ali bai maza ya je ya kawo ba? Kaga kenan rashin zuwa ya kawo din yadda ne da abin da shi Umar ya hukunta. Wannan shine abin da ya kamata ka fara ma waɗanda suke irin wannan tunanin na farko kenan. Sannan a wannan lafazi da yake cewa zan rubuta muku abin da ba za ku ɓace ba har abada, shin abin da Annabi zai rubuta wajibi ne ko mustahabbi ne? Shine abin da muke so su wayanda suke irin wannan surutun su ba mu amsa da shi. Shin wajibi ne ko mustahabbi ne akan abin da za a rubuta? Domin mu gashi Allah ya riga gaya mana cikin Alkur'ani, mun san kuma ayan nan ta sauka kafin wancan kadiyar ta faru, cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, sai ce wa raditu lakum al-islam dina. Da haka wannan matsalar idan mutane sun duba ta da kyau, sai su duba su gani shin abin da Annabi zai rubuta wajibi ne ko mustahabbi ne. Wannan shine abin da muke so tun daga tambayoyi. Wannan shine tambaya ta biyu. Tambaya ta uku wanda na yi ta ta farko shine shin Aliyu bai sa bai je ya kawo ba a wannan lokaci? Sannan ga hadisin na kawo a baya kan abin da ya shafi wannan kadiya. Da aka ba kadiya ba ce wadda za a riƙa nanata ta, wanda yan Shi'a sun riƙe wannan kadiyan gagam, suna ƙari akan abin da bai faru ba cikin wannan kadiyar. Wannan shine hakikanin abin da ya faru a wannan lokaci. Sai mu je kadiya ta gaba, shine cewa Nana Sayyidina Umar ya wato ainihin Sayyidina Umar ya bugi na Fadima har sai da ya karya mata awaza. Ya bugi na Fadima har sai da ya karya mata awaza. Bari mu zo mu ji wannan kadiyar, mu ji shi wannan kadiyar shin da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Sannan za mu ga ruwaya da za ta zo ta karyata wannan tunanin nasu a ko da yaushe. Wato a cikin Cikin ƙarerayin da 'yan Shi'a ke yaɗawa kan abin da ya shafi Umar akwai wannan ƙadiyyar ta cewa lokacin da aka naɗa Sayyidina Abubakar a matsayin khalifa, to a lokacin sai suka ce babu Aliyu a wannan lokacin, sai Abubakar lokacin domin suna da'awa cewa an ƙwace ma Sayyidina Aliyu khalifanci, an masa kwacen khalifanci, asali shi ya cancanta ya zama khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwansa, sai Sayyidina Abubakar yi fin ƙarfi da shi da sauran sahabbai. To a wani lokacin da za a masa Sayyidina Abubakar mubaya, sai aka duba aka ga ba a ga Aliyu ba, sai Umar aka tura Umar ya tafi haccan gidan yana neman Aliyu da ya zo ya masa Sayyidina Abubakar mubaya kamar da su suke kawowa. A wani lokacin sai suka zo suka tadda ƙofar gidan a kulle, a cikin ruwaya da suke kawo ta wato ainihin ƙarya, da suka tadda ƙofar a kulle sai ya shi Sayyidina Umar ya zo yana cewa Aliyu ya fito, Aliyu ya fito, Aliyu ya fito. Sai ita Aliyun yana ciki, sai yana na Fadima take ce masa Sayyidina Abubakar Umar, zaka shigo gidanmu ba tare da izini ba, mu ban maka izini ba zaka shigo gidanmu. Wai sai Umar ya daki ƙofar har suka kunna ma gidan wuta. Bayan ya daki ƙofar, duk fa Aliyu yana ciki yana zaune, bai ce kala ba. A ce wai wanda idan a ka'ida wanda yadda suka ruwaito wannan ruwayar, inda suna da hankali da suna da hangen nesa, to da wannan ruwaya ba za su taɓa ruwaito ta a matsayin hujja ba. Saboda na farko ruwaya in ka kalle ta tana cin mutuncin Sayyidina Aliyu ne kai tsaye. Saboda a ka'ida in kana gida, mai gida ne ya kamata ya wato ainihin kare, wato ainihin ya kare abin da ya shafi mutuncin wato ainihin Sayyidina Umar, a mutuncin matarsa. Mai gida shine ya kamata ya kare mutuncin matarsa. Abin da ya shafi mutuncin matarsa, mai gida ya kamata ya kare. Saboda haka to yana zaune aka zo ana bubbuga, yana zaune aka zo ana bubbuga wannan gurin, ana bubbuga kofan, amma bai taso ba. A lokacin ita Sayyidina Nana wato ainihin Fatima ita ce kadai ta tsaya kan abin, shi yana zaune. To kun ga wannan ruwaya karara zubar ma Nana Sayyidina Aliyu mutunci ne, ko ba ma Sayyidina Aliyu ba, ko kai ne yanzu aka zo aka ce ga mutane za su zo gidanka, a ce matarka ne take ƙoƙarin ta kare ka da mutuncin kai, kai baka taso ba kana can zaune. Wannan alama ce da yake nuna cewa kai baka cika namiji ba, sannan kuma baka da katabus, baka da sanin ya kamata. Na farko kenan idan kuka duba wannan ruwayar. Sannan abu na biyu kan abin da ya shafi wannan ruwayar ta ƙaryan da suka ruwaito ta, duk wanda ya duba abubuwan da zai, domin sun ruwaito wannan ruwayar, duk wanda ya je duba bayanin yadda suka ruwaito shi, ina ji sun ruwaito bayanin, bari in duba in gani yadda wajen yake. Ina ji kowa ya san da wannan bayanin, shahararren bayani ne cikin bayanan da 'yan Shi'a suke yaɗa kan Sayyidina Umar Aliyu. To idan aka je aka duba kan abin da ya shafi shi Sayyidina Umar ɗin, sai mu koma mu duba ƙarfin da Sayyidina Aliyu yake da shi a lokacin da suke sifanta Sayyidina Aliyu da cewa shi jarumi ne. Na farko daga cikin abin da suke yawo da shi, ba mu ce wai ba jarumi ba ne, amma idan kuka duba maganganunsu akwai tufka akwai warwara. Akwai tufka akwai warwara. Duk wanda ya je duba za su ga inda suke sifanta Sayyidi Aliyu da cewa mai ƙarfi ne, amma za ka ga abin mamaki cikin wannan bayanin nasu, za ka ga inda suke ƙaryata kansu da kansu. Yau ga wannan nake nema nan shine Shaja'atu Aliyu, wato ainihin ƙarfin da Sayyidina Ali yake da shi. Daga cikin abin da suka ruwaito a wato ainihin cikin bayanansu, sun ruwaito shi Kitabul Khara'ij wal Jarahi, shafi na 20 zuwa shafi na 21. Suka ce Aliyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa, a matsayin rago ba kowa ba, an zo an ɓalla gidansa, an ɓalla Nana Aisha, Nana Fadima a waza, bai iya yin komai, sannan suka sa igiya suka ɗauro shi suka taho da shi a yayin da yake da irin wannan ƙarfin. Banda nan ma akwai inda suka ruwaito A cikin wato ainihin Asafi, shafi na 100, wato ainihin na 571, suka ruwaito suka ce akwai wata rana da ƙasa ta taɓa yin girgiza. Sai Sayyidina Abubakar da Umar suka faɗa, suka ce akwai sanda ƙasa ta taɓa yin girgiza, sai suka je suka samu Sayyidina Aliyu ko ya firgita saboda ƙasa ta yi girgiza. Da aka je aka samu Sayyidina Aliyu, aka ce ƙasa ta yi girgida, suna neman ɗauki a wajen Sayyidina Aliyu. Aliyu yana fitowa, aka ce sai ya bugi ƙasan, ya taɓa ta, ya ce ki natsu, shikenan sai ta dawo yadda take. Wanda zai iya buga ƙasa ta natsu? Sai Sayyidina Aliyu bayan ya buga ƙasan ya ce ta natsu, sai faranto wannan ayan da ya ce, sai ya ce ana rajulul allazi qala Allahu idza zulzilatil ardu zilzalaha. Wai da ya buga ƙasan sai ta natsu, sai ya ce ni ne mutumin da Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatul ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Yace ni ne Allah yake bayani a kaina. To wanda yake da wannan abin fa suka sifanta shi da mugun rago, suka sifanta shi da ragonta a inda ya kamata ya nuna jarumta. Ku duba ku gani, ya za mu haɗa wannan ruwayar ta ƙaryan da wancan ruwayar ta ƙaryan su aiki? Sai ka duba ka gani. Wannan kasancewa akwai renin hankali cikin al'amuran, abin bai tabbata ba. Abu na uku wanda zan kawo wanda yake kare ƙaryata wannan labarin nasu shine kowa ya sani cewa Aliyu ya auri na Fadima, kuma ba kowa ne ya fahimci cewa Aliyu ya auri na Fatima da taimakon Sayyidina Abubakar da Umar ba. To za mu kawo wannan ruwayan cikin littafin Shi'a da yake tabbatar da cewa Sayyidina Aliyu ya auri na Fatima ne da taimakon Sayyidina Abubakar da Umar. Me yasa na faɗa haka? Duk wanda ya je duba Al'amali na Dusi na wato juz'i na 1 shafi na 38, suka kawo aka ce a wannan lokacin Sayyidina Abubakar ya zo ya wato ainihin ambaci, ya ce sami'tu Ali ibn Abi Talib yaqulu atani Abubakar wa Umar faqala law ataita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa zakarta lahu Fatima, qala fa ataituhu falamma ra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhahika. Yace da ka je wajen Annabi ka nemi auren na Fatima, sai Sayyidina Ali ya tashi sai ya tafi. Su Sayyidina Abubakar da Umar suka ga masa Sayyidina Ali a cikin wannan cikin Al'amali, littafin yan Shi'a. Da suka je sai je ga ya masa Annabi sallallahu alaihi yana son na Fatima, sai Annabi ya dariya. Thumma qala ma ja'a bika ya Ali wa ma hajatuka? Da Aliyu ya zo sai Annabi ya ce masa me ya zo da kai, me bukatan ka? Qala, sai ya ce fa zakartu lahu qarabati wa qadami fil islam wa nasrati lahu wa jihadi. Shi ne ambata manzon Allah kusanci na da shi da dadewa da na yi a musulunci da nasarar da na ba ma addini fuskan jihadi. Fa qala ya Aliyu sadaqata fa anta afdalu mimma tazkuru. A cikin abin da kake bayani kama wuce nan, ji manzon Allah. Fa qultu ya Rasulullah Fatima tazawwajniha. Sai Sayyidina Ali ya ce ya Rasulullah, ka aura min na Fatima. Wannan yana nan cikin littafin Shi'a a wato ainihin wato Al'amali na Tusi na juz'i na 1 shafi na 38, sun tabbatar da wannan bayanin cewa Sayyidina Abubakar su suka kwadaitar da Aliyu kan auren na wato ainihin Fadima. Kaga yana tabbatar da cewa zaman lafiya ne ake tsakanin Abubakar da Umar da Sayyidina Aliyu. Wancan ruwayoyin da ake ruwaitowa na rikicin su, wannan maganan ƙarya ne. Sannan bayan haka sun sake ruwaitowa a wato ainihin cikin littafin su, a ina ga bayan sun ruwaito shi da Tafsirul Ummi juz'i na 1 shafi na 336, sannan ya zo cikin Jala'ul Uyun juz'i na 1 shafi na 185, suka ce a wannan lokacin Sayyidina Abubakar wato ainihin faƙalu Abubakar ashrafu Quraishin talabu zawajuha minan nabi sallallahu alaihi wasallam, walakin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahum bi alla al-amra fi zalika ila Allah. Da yawa an ce mutane sun zo neman auren na wato ainihin Fadima zuwa wajen manzon Allah daga cikin manyan mutanen garin gari. Annabi ya ce al'amarin na wajen Allah ne. Wa nadhunnu annaha li Ali bin Abi Talib. Sai suka ce, sai da Abubakar da Umar suka ce muna zaton cewa wato ita an aje masa Sayyidina Ali ne. Wa amma Ali bin Abi Talib falam yataqaddam bi talabiha, amma Ali bai je ya nemi aurenta ba ila Rasulullahi ajali faqrihi, saboda a lokacin Sayyidina Ali bai da kuɗi, wa adam malihi, lokacin bai da, saboda talauci da rashin kuɗi. Thumma qala Abubakar li Umar wa Sa'ad, Abubakar ya faɗa ma Umar da Sa'ad cewa hayya bina ila Ali bin Abi Talib, ku tashi mu tafi wajen Aliyu, li nushajji'ahu wa nukallifahu bi an yutliba zalika min annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ce mishi mu ƙarfafa shi wajen neman ya je ya nemi wato ainihin na Fadima wajen Annabi. Wa in mana'ahu al-faqru nasa'idahu fi zalika, idan ya zamanto talauci ya hana shi auren na Fadima, sai mu taimaka mishi wajen aurenta.
Ku duba wannan bayanan fa, amma ka duba saboda dama Allah ya tabbatar mana da cewa sahabbai lafiyansu zaman lafiya suke, dan ya ce ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum. Kaga yanzu wannan ayar da take tabbatar mana da zaman lafiyansu ita za mu bi, ba ƙarerayin yan shi'a ba. Ya za a yi mu saki nassi mu kama wato ainihin ƙarere da tatsuniyoyi? To a wannan lokacin fa ajaba Sa'ad ma ahsana ma fakkarta bihi, fa zahabu ila baiti amirul mu'minin, falamma wasalu ilayhi sa'alahum mallazi atabikum fi hadha alwaqti. Lokacin da suka je wajen Sayyidina Aliyu sai ya ce me ya zo da ku wajen wannan a wannan lokaci? Qala Abubakar, sai Abubakar ce ya Aba Hasan, ya kai baban Hasan, laysa hunaka khislatan khairan illa wa anta sabiqun biha. Yace ya kai wato ainihin Aba Hasan, babu wani alheri face ka riga kayi rige-rige ka same ta. Falam famal ladzi yamna'aka an tatluba min ar-rasuli ibnatahu, wato me yasa ba za ka nemi yar manzon Allah aure ba, Fadima ita ce na Fadima. Falamma sami'a Aliyu hazal kalam min Abi Bakr nazalat dumu'u min ainihi min ainihi wa sakabat. Sai yana jin sun faɗa masa wannan maganan kawai sai hawaye ya dinga kwararowa daga fuskan Sayyidina Ali. Wa qala qashartu juruhi jaruhi wa nabashtu wa nabash wa nabash wa nabash wa nabashat. Sannan ya dai maganganu wanda yake na ratsa jiki akan wannan. To a wannan a taƙaice a wannan ruwaya duk wanda ya koma littafin nan na bana za ku ji yadda wannan ita ce bayanin yadda wato ainihin auren Sayyidina Aliyu ya kasance da na Fadima. To ta yaya za a ruwaito mana cewa ga mutanen nan yadda suke cikin littafan shi a sannan a gefe guda a sake ruwaito a ce mutanen nan ba zaman lafiya suke ba? Tsakaninku da Allah wanne za mu ɗauka? Saboda haka wannan abubuwa ne na renin hankali kan abubuwan da suke yada ba su da hujja kansu. Da haka shi'a musiba ne, shi'a bala'i ne. Don haka wannan abu yana daga cikin abubuwa wanda ya kamata mutane su riƙa nazarin su, kuma a riƙa zuwa dai ana karatu, don wannan rashin karatu shi ke haifar da wannan musiba. Allah subhanahu wata'ala ka tsare mu, ka ƙara masa habban Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Allah wato ainihin abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, a nan zan tsaya. Abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mani da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.